Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan mai suna Mijin Buzuwa, wallafar Zainab Idris Uba. Makawa, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Idan kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya, mun tsaya ne a cikin littafin nan a yayin da mijin Buzuwa ya tafi garin su Khadija domin jin dalilinta na kashe waya da kuma gaisar da iyayenta. A nan kuma inda ya dawo ya tarar da matar shi cikin ƙazanta, suka ƙare da faɗa. A yacan kuma gefe Khadija ta ji daɗin hutunta, sannan sai suka taho da yaya Amina a motar da mijin Buzuwa ya aika a ɗauko su. Ku biyo mu ku ji cakwakiyar da za ta faru a cikin wannan episode ɗin. Muna godiya. Alhamdulillahi, mun sauka lafiya, inda na samu Maryam ta dawo ko saboda kwanakin da na ƙara ta riga ni shigowa, na samu har ta gyara min ɗaki. Ko a nan driver ya zube mu ya wuce abin shi, ko ba a faɗa ba min na san cewa Anta Amina ta biyo ni ne don ta ga yanayin zaman da nake a Abuja, inda ta zo da sunan kwana ɗaya, sai gashi ta share kuma ta ƙara kai kwana 2 muna tare da ita. Ban je ko ina ba, washe gari da safe na raka su tasha suka shiga motar Kaduna suka tafi, bayan 'yan nasihohin da ta min na in kula da kaina, in mai da hankali ga abin da ya kawo ni makaranta. Muka raka ta gareji ta shiga motan Kaduna wanda ta ɗauka ita kaɗai sai yaranta har Kaduna. Mun dawo hostel a gajiye, don haka na kwanta barci don na ɗan ji dama a jikina. Tun da na kwanta ban tashi ba sai bayan la'asar na tashi na yi wanka na tare da gabatar da sallolin da ban daɗe ba. Maryam ta shigo tana faɗin, "Kin tashi?" Na ce, "Wallahi." Ta ce, "Ga abinci nan ki ci cikin kula idan kin tashi ci, ni na ƙoshi." Sauran kayan bikin da ya rage na zauna ina ci, na ce abinci sai da daddare. Ina zaune kamar daga sama Zara ta shigo ɗakin. Na ce, "Mutuniyar, ashe ke ma kin dawo kenan?" Ta ce, "Ɗazu fa na gama tunaninki." Zara ta yi dariya ta ce, "Ai ni na riga ku dawowa tun wancan satin da ya wuce na dawo school." Da sauri na ce, "Ai lokacin ba a yi resuming ba." Ta, "Wallahi gajiya ne da zaman gidan, shine na ce hutun ma ya ƙare aka shirya ni na dawo school." Kai na jinjina na ce, "Allah ya kyauta da halinki Zara, tunda har kin san ki aikata haka." Dariya ta sake min tana faɗin, "Gidan ne babu daɗi yanzu da na saba da rayuwar independent ɗin kaina." Sai da ta ci abinci a ɗakin ta ƙoshi tana bani labarin tafiya suka yi da saurayinta ta raka shi Kano, shi yasa ban ganta ba. Maryam baya ta bamu tana ɗiban takardun da take haɗawa har Zara ta bar ɗakin. Sai lokacin ta juyo take ce min, "Irin wa'yannan bai kamata mutum yana hulɗa da su ba. Ai kada su ɓata ma mutum suna a banza." Na ce, "Yaya zan yi? Mun fito gari guda da ita, ba zan iya ƙyale ta ba. Ai kin ji dai ina ɓata shawara ko za ta daina halin nan da ta sa wa kanta. Allah ya kyauta," ta ce. Muka canza hira kada mu ci namanta, ba mu sake fita ba har gari ya waye muka shiga school. Wannan karan Nafisa bata yarda ba, da kanta ta shirya tafiya zuwa Kaduna bayan ta dawo Nijar don an bata labarin wani sabon malami a Kusfa. Abdulsamad bai hana ta zuwa ba don ta ce Kaduna za ta leƙa don ta kwana 2 da zuwa. Shiri sosai ya yi mata don zuwa Kaduna, a ganin shi ai gida za ta. Ran nan da ta isa Kaduna bata samu zuwa ko ina ba sai washe gari suka tafi ita da Auta. ‘Yarta ke ga su Abdul ɗin, sai dai halin kwaɗai irin nata za ta iya yin komai akan kuɗi. Haka ya sa suka ƙulle sosai da Nafisa har aminci ya shiga tsakaninsu. Tana mata shige-shige, dama Auta irin 'yan duniyan matan nan ne, tunda ta fito gidan mijinta bata sake aure ba, tana zaman rayuwa kawai a gida. Su biyu suka yi tafiyar sai direba da ya kai su bayan sun gama yi ma malamin bayanin komai ne. Malamin ya dariya ya ce, "Kamar yadda take zargi, gaskiyar magana kenan. Sake aure ba tana zaman rayuwa kawai a su ya faɗa tarkon son wata yarinya a yanzu, sai dai abin bai wani nisa sosai ba. Idan kuma bata bi al'amarin a hankali ba, zafin kishin da take nunawa ne zai sa komai ya iya faruwa da ita."
Hankalinta ya tashi sosai wannan mutumin na biyu da ya faɗa mata haka. Malamin ya ce al'amarin yarinyar yana da ƙarfi sosai, don asiri baya kama ta kai tsaye, da zaran zancen ya kai ga iyayen shi komi zai iya faruwa a tsakaninsu a yadda bata zata ba. Don haka sai kin natsu, aiki za mu yi miki wanda za ki kama mijinki a hannu. Idan shi ya kamu yadda muke so, komi zai iya zo maki da sauƙi. Amma ko da za ki ci nasara a kan hakan, sai kin bi a sannu, don yarinyar ta fi ki komai da kike tunani kina da shi. Abu ne wanda sai an aiwatar da shi a sannu saboda mijinki yana mata mugun son da bai san yana mata ba. Na shiga uku, ta ce, malam ta fi ni komi fa ka ce? Ya ce ƙwarai da gaske, don ga ta nan a gabanmu kina gani ta shige miki gaba ko a wurin shi. Kuka ta fara tana faɗin, don Allah malam kai min rai ka taimake ni, ko nawa ne zan iya baka in dai za ka min aikin da za a raba su hayatan hayatan. Ya ji bai ƙaunarta ko kaɗan. Gaba ɗaya yanzu na daina gane kanshi. A da komi yana min kai tsaye, yanzu sai ya ja min rai yake min abu da na ɗauka ko cikin da ke gare ni ne ya sa yake min hakan. Ya ce magana dai guda ce, ga yarinyar nan kina gani taurarinta na da matuƙar haske sosai, duk abin da ta sama gaba takan cimma nasara a kan shi lokaci ɗaya. Yana nuna masa zanen da ya yi a ƙasa wanda su ba su fahimtar abin da ya zana, sai dai bayanin da yake masu wanda ke matuƙar tayarwa Nafisa da hankali. Ya ce sauƙin abin ɗaya ne, yarinyar mijinki baya gabanta don wani dalili nata, amma shi yana ƙoƙarin cusa kanshi koyaushe a wurinta ne. Ta ce da ƙarfi shi Samad ɗin? Malam ya ce ƙwarai kuwa, muddin muka ce za mu yi aiki na gaggawa komi zai iya faruwa na faɗa miki. Idan baki yarda ba za ki iya zuwa gurin wani ki ji, na san duk wanda zai faɗa miki tsakani da Allah ba zai faɗa miki saɓanin abin da na faɗa miki ba. Tana share hawayen da ke zubo mata take faɗin, malam yanzu meye abin yi, don ko yanzu da dabara na samu na zo nan ɗin. Wannan ba wani matsala ba ne, aiki za mu yi mishi wanda hankalin shi zai fita akan wata mace baki ɗaya, sai mu cusa mishi ƙaunar ki ke kaɗai. Ta gyara zama tana faɗin, in hakan zai samu malam ai sai na fi kowa na fi buƙata a yi min a kan shi, a raba shi da kowace 'yar iska ce kitson kison ta yi min kutse a gidana.
A gidansu kuma Nafisa ne ke waya da ƙawarta da ta baro su a can Kaduna, wacce suke kira da Madam a cikinsu tantiriya ce ta ƙwarai na faɗa.
Ya zayyana musu aikin da zai masu ɗin, ta yadda ta amince za ta biya hakan ɗin abin da ya buƙata a wurinta suka biya shi ba tare da ta ji komai ba suka yi mishi sallama.
Da mijinta, sai dai kamar ita ce mijin ba mata ba, don sai yadda ta yi da mijin a gidan. Idan ta ce kada ya zauna bai isa ya zauna ba.
Tunda a mota take ta zazzage-zage bala'i tana zagin shi da iyayen shi, Auta tana ƙara zuga ta da faɗin, wannan wata irin yarinya ce da za a ce ta fi ki komi har kyau kenan malam yake nufi ko me?
A taƙaice dai ya zama mijinta ce ga Madam ko ƙawayen nata za su iya aiken shi ya tafi komai nisan wuri ko da da ƙafa ne sai ya tafi ya dawo. Ita ce Nafisa ta kira tana son faɗa mata abin da ya faru da ita bayan barin su Kaduna.
Dan banda kyau babu wani abu da Nafisa ke da shi, dan ba Arabi ba boko ba ba komi, haka nan take ɗif, ba Arabu ba boko ba ƙauyiya ce kuma.
Ta ɗauko wayanta Madam ta soma nema a wayar, sai dai wayan nata ringin ba a ɗaga ba wayar ba.
Ko da ta dawo Kaduna bata biya gidan su Abdul ɗin ba, bata ma yi tunanin shiga gurinsu ba don ɗaukar su take a maƙiyanta dama, balle yanzu da sunansu ya fito ga zancen.
Takaici ne ya kama Nafisa. Ta ja tsaki tana faɗin, 'yar iska ko gidan uban wa ta shiga waya na ta ringin haka bata ɗauka ba har ya katse bata ɗauka ba. Kin sake kira ta yi layin ta yi a lokacin sai ta ji gaba da tunaninta tana yi tana kaɗa kafaɗarta da ƙafarta ɗaya da ke harɗe.
Kwananta uku a Kaduna bayan Auta ta koma ta karɓo abin da za su yi amfani da shi. Idan ta koma sauran sai ya haɗa ya ce zai kira Auta ta karɓan mata don sai ya nemi abin haɗi.
Babu abin da take tunawa sai irin shirmen da ta tafka jiya ɗin akan baƙin kishin da ke damun zuciyarta akan mijinta wanda take mashi son da ba taɓa yi wa ma wani abu ba, sai dai kuma a ƙasan zuciyarta ba so ba ne can na har abadan don da zai iya shiga wani halin jarabtar rayuwa.
Haka ta shirya, sai da za ta wuce ne ta ɗan shiga tsaitsaye ta gaida su Hajiya shi da sauran mutanen gidan ta juya suka tafi. Al'amarin kuwa tun da na dawo sau ɗaya muka haɗu da shi ko shi a tsaitsaye don ina sauri zan tafi class karatu don muna da test ɗin da za mu yi washegari.
A yanzu tsaf za ta iya gudun shi ta koma wa mai maski.
Ya zo min da provision mai yawa kamar ba gobe, har sai da na ce kayan sun yi min yawa ya ce na ci da ƙawayena.
Wayan nata aka kira ya hana ta ƙarasa muna jin birnin zuciyarta sai ta ɗan sake guntun murmushi tana ɗaukan wayan nata tare da faɗin, alo, ina kika shiga nake ta kiranki baki ɗaga waya ba.
Sun tafi a bisa alƙawarin za mu yi waya amma har wani lokaci bai kira ni ba. Yusuf ma haka bai kira ni ba, ni kan haka ya fi min nono fari.
Cikin muryar barci madam ɗin ta ce tana hamma baki hangale bata fasa magana ba duk da tana hamman ta ce wallahi barci nake yi tun da rana.
Dan dama neman mafita nake da shi kuma na samu yanzu sun sarara min ranan muna hira da Maryam take tambaya nasu.
Tsuki Nafisa ta ja tare da faɗin, barci sai ka ce wata mai ciki ko kasa ni dan Allah watsake fuskarki ki ji ni magana nake son mu yi da ke ki ban shawara.
Na ce ban ji komi daga gare su ba, na nuna mata ni ba su gabana. Yanzu abin da ya kawo ni nake yi. Ta ce kai amma abin mamaki ne Khadija a ce sun share ki haka ba labarin komi daga wurinsu, ko Yusuf ai ya kamata a ce ya kira mu san halin da suke ciki.
Madam ce ta ce ina jinki matar manya. Daɗi Nafisa take ji idan su madam na faɗa mata wannan sunan.
Ke kuma baki neme su ba, halarci bai ce haka ba fa Khadija.
Madam ɗin ne ta ce ke nake sauraro fa. Wallahi ke dai madam kin san ko sai da munafukar tsohuwar nan ta haɗa mu da yarinyar da nake faɗa maku ta ce mu rage mata hanya.
Shiru ne mata don mu kawar da zancen su da ta ɗauko min ina zaune ƙalau. Sai bayan da na kwanta sai kuma maganan ya dame ni a rai, gaskiya Maryam ta faɗa min ya kamata ka kula mai kula ka ko ba komi zai san ka damu da shi ai.
Dan Allah ki bari madam ta faɗa ita ko ta ce sosai kuwa. Ai sai da muka ɗauke ta a mota ɗaya muka tafiya. Ta ce yaya kika bari haka ya faru?
Ranar da ƙyar na samu ne barci da tunaninsu a raina, sai dai ni ba zan iya kiran Shi ba sai dai dan dama dama Yusuf ɗin.
Dan Allah kin ko san in mijinki ne
Washe gari haka na tashi da jin baƙin rai a zuciyata, sai dai kawai na danne abin a raina dan na ƙudurta a raina ba zan taɓa kiran shi ba, in dai ni ce zan kira in ji ko lafiya suke. Tun da dama ba wani soyayya ko wani abu ke tsakaninmu haka ba mai ƙarfi, kawai dai ya gaji da ni ne, shi ma ya hutar da kansa. Na share kawai kada Maryam ta fahimce ni, na shirya muka nufi cikin school don ɗaukar lectures, na watsar da maganarsa a raina kada in sa wa kaina damuwa a banza. Al'amarin gidan shi kuwa yanzu tun da dawowar Nafisa daga Kaduna salon zamansu ya sauya, don yana ɗan samun kulan da ya kamata daga gare ta, duk da ba wani daɗi yake ji ga hakan ba, don baya samun sakewa har yanzu a gidan shi yadda yake so. Shi ma Abdulsamad ɗin ina a ran shi yakan so ya kira ni ya ji lafiya, sai dai yanzu duk lokacin shi na aiki ne da na Nafisa, a haka har yayi tafiya tare da suka ƙetara da Nafisa zuwa wannan tafiyan. Satin su 2 suka dawo Najeriya, ko da suka dawo Abuja bai samu ƙarfin kira na ba don Nafisa ta mamaye komi a lokacin. Yau suna tare da Yusuf a ofis ɗin shi Yusuf ma wanda ya tafiya yake tambayar shi labarin ya yamutsa fuska yana faɗin wallahi ban da labarinta, ita ma bata neme ni ba. Yusuf ya ce haba, kai ma ka san ba za ta neme ka ba ai, amma hakan bai min daɗi ba wallahi da kace baka kira ta ba. Waya ya ɗauko daga aljihun shi ya fara neman layina a lokacin. Ban shiga school ba ran nan dan na tashi da ciwon mara ina kwance a ɗakin mu, ko karyawa ban yi ba har lokacin, don haka ina cikin barci mai nauyi da ya ɗauke ni na ji kira a wayana. Da ƙyar na lalubo wayan da ke gefe na ina jan tsakin wanda ya tayar da ni. A wannan lokacin da na ɗan samu bacci, na samu sa'ida na samu barci ya ɗauke ni. Ko da na ɗauko har kiran ya katse, sunan Yusuf na gani a kan wayan. Ban kai ga tunani ba wani kiran ya sake shigowa again. Tunani nake a raina me kuma zai faɗa min yanzu, mutanen da suka share ni kusan wata ɗaya kenan, yanzu kuma zai kira ni ya ce min me? Kamar in share shi kiran ya katse, sai dai na danna receive in ji abin da zai faɗa min. A lokacin na amsa da sallama cikin muryar barci da yanayin ciwo a tare da ni. Kamar na ji ya ce subhanallahi Khadija, baki da lafiya ne? Me ya same ki? Na ji muryarki a haka. Da sauri ya ɗago kai yana kallon Yusuf da ke magana a waya. Ya ji ya ce ayya sorry, sannu, ko kin je asibiti ne? Na ce na sha magani ai, ba sai na je asibiti ba. Idon shi har lokacin yana kan Yusuf ɗin, ya ce me ke damunta ne? Na ji Yusuf ɗin na faɗa mai wanda ban da lafiya ne, a kwance nake ma ta je asibiti. Yusuf ya ce ta ce ba sai ta je asibiti ba. Wai karɓan wayar yayi daga hannun Yusuf ɗin, na ji muryar shi yana faɗin ki shirya yanzu ga ni nan zuwa na kai ki asibiti, ya faɗa kai tsaye. Na ce na ji sauƙi, ba sai ka zo ba. Na kashe wayan, wayan ya kalla tare da miƙewa tsaye yana rufe fayil ɗin da ke gaban shi ya fara tafiya. Yusuf da ke zaune ya miƙe ya yi yana faɗin ka zauna ka ƙarasa aikin, bari in je na ganta in dawo. Yusuf ya ce amma kana ganin za ta saurare ka idan ka je kai kaɗai ne?
Min ai ya biya bayan da suka sauke ni ranar.
Wani kallo ya yi wa Yusuf ɗin kamar zai yi magana, sai kuma ya juya ya fita. Yusuf ya girgiza kai yana murmushi, halin abokin nashi na bashi mamaki. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Mijin Buzuwa. Kuna dai jin yadda za ta kaya, Buzuwa ta je gun malamai. Turƙa shi gashi kuma dai yanzu mai haɗawa ta ƙara haɗawa. Gashi nan Abdulsamad zai ƙara bazama wurin Khadija, ko me zai faru? Za ta yadda ya kai ta asibitin? Kuma ya za ta ƙare in Buzuwa ta san cewa yana tare da Khadija har yanzu? Ku biyo mu, kada ku bari a baku labari a Autar Suya YouTube channel naku ne.